Annabi Suleiman, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance yana zaune a fadarsa. Mala'ikan mutuwa yakan ziyarce shi, ya zo su zauna a cikin mutane, a yi hira, a yi labari, saboda Allah ya yarje masa, saboda ya kasance ar-rasul, annabin Allah ne. Idan haka mala'ikan mutuwa ya zo zai tafi ma, sai ya ga wani daga cikin 'yan fadarsa wanda ake cewa wazirinsa ne. Sai mala'ikan mutuwa ya ƙura wannan wazirin nasa ido, sai ya tafi. Bayan ya tafi, sai wannan wazirin ya ce, ya Rasulullah, ya ce wa Annabi Suleiman, wannan bawan Allah da ya fita ya ƙura min ido, tun da nake ba a taɓa min kallon da ya ratsa ni irin wannan kallon ba, sai da na ji tun daga kaina har zuwa ƙafafuwana sun amsa saboda wannan kallon da ya min. Sai Annabi Suleiman ya ce masa, ai wannan mala'ikan mutuwa ne. Sai ya ce, mala'ikan mutuwa? Nan da nan sai wannan waziri ya rikice. Sai ya ce, mala'ikan mutuwa? Ya ce, kai cona, kai can mahaifiyata. Ya ce, da ma ban zo nan gurin ba, inda na san zan ga mala'ikan mutuwa. Ya rikice, ya ce da ma bai zo wannan fadar ba. Sai ya ce wa Annabi Suleiman, ina neman alfarma a ɗauke ni, a maida ni bayan duniya, ƙarshen duniya, a kai ni Biladul Andus, a kai ni bangon duniya. Sai ya ce masa, saboda me? Ya ce, saboda ni dai tunda mala'ikan mutuwa na zuwa nan gurin, to ni dai a sanja mun guri, a kai ni bangon duniya, ai iska, a sa iska ta kai ni bangon duniya. Shikenan sai Annabi Suleiman ya ce, to kana ganin hakan zai fi? Ya ce eh, shi dai a kai shi dan Allah. Aka ce to a kai shi bangon duniya, a kai shi Biladul Andus. Washe gari sai ga wannan mala'ikan mutuwa ya dawo, ya zo gurin Annabi Suleimanu, suka hira kamar yadda suka saba. Sai ya ce masa, jiya ka ba waziri na tsoro, ya ce ka kura masa ido, bai taɓa ganin wannan kallo irin wannan ba. Yanzu ya ce shi ya rikice, ya ce shi a kai shi bangon duniya, a kai shi Andus. Sai mala'ikan mutuwa ya ce, ƙwarai kuwa, ai mu in dai mun kalli mutum sai ya ji, in muka kura mutum ido. Ya ce abin da yasa na kura masa ido da na zo fita, a Lawul Mahfuz mun ga cewar an rubuta mana za a ɗauki ransa gobe, kuma amma inda aka ce za a ɗauki ransa a Andus aka ce za a ɗauki ransa, don haka kuma sai na gan shi a nan. To amma kuma da yake mun san mu aikin mu da Allah ya hore mana, da na tashi da mutane na muka tafi Andus, sai muka gan shi ma a can yana jiran ma Andalus ɗin. Don haka muka ɗauki ransa ma kawai. To kun gani, abin da ake so mana a wannan kissa shine, shi fa mutuwa fa bata wai daga kafa. Kowa akwai wa'adinsa, an riga an rubuta a Lawal Mahfuz, kuma in dai lokacin ka yayi sai ka tafi. Ba a ɓuya wa mutuwa, duk a inda kai sai ta ɗauko ka. Ko a ina kake, ko a ina ka shiga, mutuwa tana biye da kai. Shi yasa ake so mu dinga aikata alkhairi a duk inda muke. Duk sanda Allah ya buƙaci mu sai mun amsa kira. Mutuwa ba ƙarya bace ba. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye haƙƙin ƴan uwanmu, mu ji tsoron cin bashi, musamman waɗanda suke cin bashi ba sa son biya haƙƙin ɗan uwanka, ka dinga sa kanka a cikin matsala da damuwa da kanka. Don haka mu daina wannan, mu ji tsoron Allah. Sannan mutane da suke neman Allah ya tsare su daga sharrin mutane, to kafin ka nemi tsari daga sharrin mutum, ka nemi tsari daga sharrin zuciyarka. Domin ita zuciyarka idan ta saka ka aikata wani sharri, ta halakar da kai, ta zalunce ka. Shi ko mutum idan ya halakar da kai da sharrinsa, to kansa ya cuta. Domin kuwa shi Allah zai dalilin wannan ma fushin da ya yi da kai da wannan sharrin, sai Allah ya saka ka a gidan annabi, saka shi a gidan wuta.